Mutane ba su manta ba, muna ɗan komar da su baya cewa malam ya yi magana cewa asnafu na wanda suke haɗuwa su yi faɗa da addinin Allah ɓangarori ne guda uku. Ɓangarori na farko, tsantsan mushrikan da ba su da alaƙa da addinin sama, wanda ya ƙunshi duk wani mai bautar wani abu a duniya wanda ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. Ɓangare na biyu su ne mushrikai a ahlul kitabi, wanda ya ƙunshi Yahudu da Nasara. Ɓangare na uku kuma su ne munafukai. Allah ka raba mu da munafunci. Wayannan ɓangarorin guda biyu na farko su ne wanda dama Allah ya ce wa manzon Allah da tubu da wannan fi amwalikum wa anfusikum, wallahi sai na jarrabe ku a rayuwarku da kuma dukiyarku. Sannan wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum, sai kun ji maganganun banza wajen wanda aka ba littafi kafin ku, ya ƙunshi Yahudu da Nasara. Sannan Allah ya ce wa min alladhina ashraku, haka nan waɗanda suke mushrikai ne sai kun ji adan kasira, cutarwa mai yawa, in ji Allah. Amma wa in tasbiru wa tattaqu fa inna dhalika min azmi al-umur. To shine malam yake kawo na farko cewa ya ce shirka a doron ƙasa ba kuwa ce, tauhidi shine ɗan gida, ita shigowa ta yi. Kamar yadda biɗa ba kuwa ce, sunna ita ce 'yar gida. Don ba kuwa shigo gida ya tada kura, to fitar da shi a gidan ɗan gida ya zauna lafiya ko. To da tauhid da shirka da biɗa, to a yi waje da matsiyata ana so a zauna lafiya, ko da baƙi ne suka shigo. Wannan shine ka'ida. To a ƙarƙashin wannan ne sai malam ya kawo bidayatu shirki, farkon shirka a doron ƙasa. Da ya gama sai yake cewa na lura da asbab wanda suka bayi zuwa ga wannan wanda ya haifar da shirka a doron ƙasa. Sai ya kawo taqlidul aba, biyayya makauniya ga iyaye da kuma koyi da su. Sannan malam ya kawo na biyu, ƙawatawar shedan da ruɗinsa. Na uku ya kawo alistikbaru an qabulil haqq, yin girman kai wajen kin karɓar gaskiya. Sannan na huɗu akwai at-takdhibu bil ba's, ƙaryata tashin alkiyama. Na biyar na cikin dalilan da yasa in Allah ya turo annabawa su mushrikan ba sa bin su, kallon cewa ai mutane ne kamar su, shi yasa ba za su bi su ba. To shine malam sai ya ce na shida shine sadisan alhirsu ala dunya, kwaɗayi akan duniya. Allah ya raba mu da kwaɗayi. Kuma dama ita ce cutar da annabi ya ce za ta faru sai ta haifar mana da matsaloli guda biyu: hubbun duniya sai ya haifar da karahiyatul kan mutuwa. Kuma dama gashi manzon Allah ya ce duk irin abin da waɗancan suka yi, Yahuda da Nasara ko, idan ana samun wani yana kwantawa da mamashi akan hanya, annabi ya ce wallahi sai an samu wanda cikin al'ummar nan sai ya. Amma bari mu muku tambaya, me yasa a Qur'ani tare da ta fuskar aqida, aqidar Kiristoci ta fi muni? Dan su suke da aqidar Allah Uba, Allah ɗa, Allah Ruhiwa. Sannan su suke da aqidar cewa Annabi Isa dan Allah ne. Allah ya ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha salisu salasa. Sannan laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam. Amma me yasa a Qur'ani idan Allah madaukakin sarki yana magana yayi fata shaddudi, tsanantawa akan Yahudu sama da su Kirista? Me yasa? Eh?
Kisan annabawa kuma sun san
Kisan annabawa ya kai shirka?
Sun sani kuma ba sa aiki da sani.
An fahimta? To dalili guda ɗaya ne, shine idan mutum ya lalace akan harkar duniya, to duk abin da baka yi tsammani ba yana iya yi a kanta. To shine kaga Allah madaukakin sarki a nan gurin ya ce qala Allah ta'ala, Allah ya ce wala tajidanna, wallahi za ka same su, su Yahudi kenan ko, domin ai asali cewa suka aljanna ta su ce su kaɗai, in banda su ba wanda zai shiga. Qul in kanat lakum ad-darul akhiratu inda Allah khalisatan min dunin nasi, Allah ya ce fatamannaw al-mauta. In dai kun ce aljanna ta ku ce ku kaɗai. Kuma dama wannan da'awa ne, wani gurin su ce nahnu abna'ullahi wa ahibba'u, kuma su duka guda biyu, wannan ya ce ya fi wannan, wannan ya ce ya fi wannan. To su wayannan suka koma gefe suka ce San wa'annan sun ce lan yadkhulul jannata illa man kana hudan. Kenan wa'annan sun faɗa, wa'annan ma sun me? To su wa'annan da suka ce aljanna ta su ce su kadai, in ba su ba ba wanda zai shiga. Sai Allah ya ce musu to an ji a babin taslimul jannati, in dai kun ce aljanna ta ku ce ku kadai, ragowar mutane ba za su shiga ba. Khalisatan da sai ce fatamannaw al-maut in kuntum sadiqin. Ku gurin ku mutu ku zo ku shiga in dai da gaske. Me yasa aka ce shi gurin mutuwa? Saboda duk yadda kake da gata a gurin Allah da isa, Allah ya sanya gadar da baka isa ka tsallaka zuwa gare shi baka shiga aljanna sai ka mutu. Shi yasa kaga ya kashe kowa, ya ce kullu nafsin da'iqatul maut. Da wani dan adam na iya tsallake mu wannan gadar ba sai ya bi ta ba, da ba wanda ya kamata ya tsallake mu wannan gadar kamar manzon Allah. Amma Allah madaukakin sarki haka ya kalle shi ya ce masa innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Da sai aka ce to tun da kun ce gidan naku ne ku kaɗai banda ragowar mutane, ai abu ne mai sauƙi. To ga hanya, fatamannaw al-maut, ku yi burin ku mutu ku zo ku shiga gidan in dai naku ne ku kaɗai. Sai Allah ya ce wallahu alimun bizzalimin, Allah yana sane da azzalimi. Wannan cewa wallahu alimun bizzalimina wato tahdidi ne, ai ba abin da Allah bai sane da shi, amma keɓance azzalimai nan gurin a ayyana su a ce Allah yana sane da azzalimai dan ya faɗa musu ba wai ya sani ba kaɗai, kuma wallahi sai ya ɗauko musu mataki. Shi yasa Allah sai ya ce wala tajidannahu, wallahi wannan mutanen sai ka same su a harasan nasi, su ne mafi kwaɗayin mutane ala hayatin akan rayuwa. Sannan kuma sai ya gwama sai ya ce wa minal ladina ashraku, haka nan waɗanda suke mushrikai ne su ma haka zaka same su, su ne mafi kwaɗayi wajen rayuwa. Allah ya ce ya waddu ahaduhum, ɗayan su kullum burin yake lalu amma alfa sanatin, ina ma da za a raya shi shekara 1000 ya rayu a duniya. Amma me yake gudu? Allah ya ce wa ma hum bi muzahzihi min al-azabi an yu'ammar. Ko da an raya shi tsawon rayuwar ba dai azabar Allah yake gudu ba, wallahi Allah ko sai ya mai azaba. Yanzu ba ku kallon abin da ke faruwa yanzu a Switzerland da aka fahimci, ku duba ne ku gani, ba su da matsalar abin da za a ci ko titin da za a hau ko kaza ko kaza, an gina kamfanoni an gyara gari. Amma yanzu kisan kai yayi yawa ne. Kawai mutum ya ga rayuwar ta mai ɗaurin damin minti, ta zarge sama ta zarge ƙasa, wannan ya je ya kashe kansa yau, wancan ya je. Yanzu an buɗe santoci yanzu na duk wanda damuwa ta mai yawa kawai ya zo a ba shi magani ya sha da kanshi ya mutu. Wallahi wala santoci aka buɗe na duk wanda rayuwar ta ishe shi ya zo kawai ga likita ya ma bayani yadda ƙwayar take da ƙarfi, da in ka sha da abin da zai biyo ba. Kaga mutum ya taho ga matarsa ga ɗan uwansa, ana mai bayani to in fa ka sha abu kaza zai biyo, eh, ga karen shi ga matarsa a gefe, matar tana lallashin shi, to ba komai ko ka sha in ka yi gaba zan kula maka da motar ka, zan kula maka.
Ga karen shi, ga karen shi ma.
Wallahi malam, duk rayuwar da babu Allah a ciki. Yanzu ko kun san cewa yanzu a ƙasashen Turai mutum zai biya kuɗin da ya kai naira miliyan 10 ko sama da haka, kawai yana so a mayar da shi kare. Muna ganin muta wasu ba su sani ba. Ko kun san cewa yanzu a ƙasashen Turai kana iya ganin wani yana jan kare, za ka ɗauka kare ne, wallahi ba kare ba ne, mutum ne ya je biya kuɗi aka mayar da shi sifa ta kare. Ita wannan rayuwa yake sha'awa, saboda babu Allah kwata-kwata a cikin ta. To shi yasa da yawa mutane suna neman hutu da sa'ada, ba su san cewa ba a samun hutu da sa'ada ba da kwanciyar hankali dole sai a cikin bin Allah subhanahu wa ta'ala, a nan ake samu. To shine sai Allah yake cewa fahirsuhum, kwaɗayinsu alal hayati akan rayuwa, huwa alladhi hamalahum, shine wanda ya ɗauke su ala tamassuku bishirki, wajen riko da shirka, wal israr alaihi, da kuma dogewa akan shirka. Kaga shi musulmi wanda dama daga cikin dawabi'u na ka zama mumini akwai imani da rukunai guda shida ko? Rukunan nan guda shida dama a ciki bayan imani da kaddara akwai wal yawmil akhir, da rana tawa. To ita rana ta ƙarshe din ai akwai muqaddimatu nata. Ka san ba haka kawai za a alƙiyama kwatsam ba, dole sai ka mutu, sai ka shiga kabari, in ba wanda za a tashi alƙiyamar da su ba yan ƙarshe ƙarshe.
Mu Allah ya tsare mu can.
Amin.
Ba za ma mu ga wannan lokacin ba insha Allah. Ko kuwa?
Insha
To dole sai ka yadda akwai mutuwa, ka yadda akwai kwanciya a kabari, ka yadda akwai tambayar kabari, ka yadda akwai kaza, ka yadda akwai kaza, kafin a kai wannan. Li'tiqadihim ad-dur, saboda suna kudirce cuta wannan da amfani fi alihatihim al-mazmuma, cikin allolin da suke zai rai cewa suna yin wannan. Wa anna laha ta'asiran, sannan tana da wani tasiri fi hayatihim, a rayuwarsu, salban wa ijaba, wajen amfani da rashin amfani, wajen tabbatarwa da korewa. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce wattakhadhu sirriki min dunillahi, kuma bayan Allah, alihatan, abun bauta, li yakunu lahum izza, dan su kasance ta hanyar su za su samu izza da buwaya. Ay yata'azzazuna biha, suna samun buwaya da ita, wa yastansirunaha, sannan kuma suna samun taimakon ta, min dunillahi, kuma bayan Allah. An fahimta yi wannan yana cikin cewa unzur Ibnu Atiya al-Muharrar al-Wajiz, mujalladi na 9, shafi na 530, wa Ibn al-Qayyim Ilam al-Muwaqqi'in an Rabbil Alamin, Bayr Dar al-Fikr, mujalladi na 1, shafi na 154, wa Sa'idi Taysiru Karim ar-Rahman, mujalladi na 1 a na 5, ga wanda suka yi bugun mujalladi mujalladi kenan yi amfani da shi, shafi na 136. To shine malam ya ce wa lihada, saboda haka ne lamma ajja Ibrahim alaihi salam qaumuhu fillahi, lokacin da Annabi Ibrahim ya kafa wa mutanensa hujja akan lamarin Allah, wa anna Allah wahdahu huwa al-mustahiq, Allah shi shi kadai shine wanda ya cancanta lil ibadati, a bauta masa, duna siwa, banda waninsa, fa annahum haddaduhu, kaman sun tsoratar da shi, bi alihatihim, ga abin da suke bautawa, an tusibahu, cewa fa za ta iya samun shi, bi azan, wani cuta zai same shi, au nazila, ko kuma cutar da in ba ta sauko ba yanzu ba, to nan gaba bala'in zai sauko. Saboda yanzu duk wayannan masu maganan waliyan ba abin da kullum suke ba kenan. Kaga mutum kamar yana da hankali, ya san ya kamata, gashi da tijo, sai ya ce maka ai kuɗi bi shi ke riƙe da duniyar nan. Ka gani? Dan dai ba abin nan ne, in yanzu ka duk tura ma kuɗi ban zagi, ka ce ya sake ta, me zai faru? Eh? To shi yasa na ce muku duk lokacin da kuka yan ɗariƙa suna ta cikici, sai an tabbatar wa da annabi wani matsayi. Nihayatul mataf ba fa annabi ba suke target ba. Kawai shi ana so a mayar da shi ya zama tsani ne. Da an yadda annabi yana da wannan matsayin, to sai a dawo sai a ce kuma shi yana da shi. Yanzu wannan kwana-kwanan nan fa, wanda suke bibiyar karatuttukan wannan mutumin na Jos, ai a karatun Khalid bin Walid ba mun daddanna muryarsa ba? To ai yayi wata kato ƙarar banda wannan. Kun ga wanda suka bibiye ni, ya zo ya faɗa cewa da a karatunsa bai gano ba, sai daga baya ya gano cewa duk wata sifa ta suna na Allah ya arawa annabi, amma ɗaya ne kawai bai ara ba. Daga baya ya gano Allah ya arawa annabi wannan suna. Duk wani suna da ka sani, huwa Allah la ilaha illa huwa al-malik al-quddus as-salam al-mu'min al-muhaymin al-aziz al-jabbar al-mutakabbir, har zuwa ƙarshe. Ya ce to sai lafzul jalala Allah ya ce, to shine daga baya ya gano wannan sunan ma na lafzul jalala, shi ma Allah ya arawa annabi wannan sunan. Kenan yadda ake iya ce ma Allah Allah, shi ma annabi ana iya ce masa ne Allah. Wannan shine karatun da ya gano. Eh, kuma ya ce cikin kwanan nan ya gano wannan karatu ƙarƙashin ayan wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama, da kuma innal ladina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah, da kuma qad sami Allahu qala allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki. Yace wai Allah ya arawa annabi wannan sunan da lafzul jalala. Kenan yanzu yadda za a ce ma Allah Allah, annabi ma ana iya ce masa Allah a wajen shi. Wannan muka ce malamai sun ce wannan ayoyin duk a Qur'ani in kaga irin wannan inda Allah zai nassaba annabi a madadinsa, a babin da'a gare shi ne, dan Qur'ani sashin shi na fassara sashi. Ya faɗa maka dama cewa man yuti'ir rasula, ai nan ba za ka ce ai Allah ya arawa annabi ba Sunansa ne. Yana so ya nuna maka ne cewa shi a matsayinsa na ɗan saƙon Allah, da wanda duk ya bi shi Allah ɗin ne. Ba wai dan ya ɗauki wannan sunan ba ya ba manzan Allah, ya cancanci wannan sunan. Kuma duk duniya a rubuce, wallahi ba malamin da ya taɓa faɗa wannan magana.
Gaskiya ne.
Sai shi. To ba nan rigimar take ba. Yanzu an yadda cewa a ɗauka cewa Allah ya arawa annabi sunan lafzul jalala, ana iya kiran annabi da Allahu. Sai muka ce ga Kiristoci da suka ce Annabi Isa Allah ne, Allah sai ya ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih. Duk wanda ya ce Annabi Isa Allah ne, Allah ya ce kafiri ne. To duk kuma wanda ya ce manzon Allah shi ma Allah ne, shi ma kafiri ne. Ba bambanci. To ana nan sai ya matsa gaba, sai kawo wata, sai ya ce subhanallazi asara bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakana hawlahu linuriyahu. Sai ya ce innahu huwa, ba Allah ba ne shi annabi, shine huwa samiul basir. Sai ya ce yanzu haka nan gurin duk abin da ake a duniya annabi yana gani.
Ƙwarai, haka ya ce.
Haka ya faɗa. Idan duk abin da ake a sama ko ƙasa, yanzu zaman nan da muke, ai ba wani musulmi da ke shakka cewa yanzu a nan gurin Allah bai kallon abin da muke, ko akwai wannan shakka? To sai ce wannan sifar Allah ya arawa annabi, yadda Allah yake innahu huwas samiul basir, to haka ma manzon Allah yake innahu huwas samiul basir. Kaga yanzu a nan gurin bai bambancin Allah da manzon Allah?
Babu.
Babu. Sannan ya matsa gaba sai ya ce ar-rahmanu alal arshi istawa fa da kake karantawa Qur'ani ba fa Allah ba ne fa, manzon Allah ne fa. Shine ar-rahmanu alal arshi istawa. Ya ƙara matsawa gaba ya ce kai, rigimar da aka yi ta yi kwanan nan ta iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, ya ce ai iyaka na abudu wa iyaka nasta'in annabi ne, mutane ba su gane ba ne. Shi ne iyaka na abudu wa iyaka nasta'in. Ya ƙara matsawa gaba sai ya ce gaba ɗaya qul huwallahu ahad, ya ce ba ma Allah take nuna ba, annabi take nuna. Kun fahimci ta ɓargana? To shine na ɗauko muryar ɗan anti sai na kunna. Shi kuma ya ce kul huwallahu ahad tana nuni ne akan Shehu Ibrahim. A in za ku iya tana akwai waƙar da aka yi, Shehu baka haifa ba. Haihuwa ka me? Shi yasa na ce muku ne hayatul maqafin can za a tafi. A ce ga wani abu da kun sallama annabi yana da alaƙa da shi, to sai a gangaro. Sai ya ce shi annabi ya tabbata na shi gare shi mu'jizatan, to shi kuma wali karama gare shi. Kuma ka ce baka yadda ba, su ce to sai su raba da annabin, sun ce to maƙiyin annabi ne. Haka ba suke yi ba. Na rantsi da Allah ko shakka ba na yi. Billahi allazi la ilaha illa wa'annan abin da na faɗa guda biyar, wallahi duk wanda ya ƙi kina kuma na faɗa, duk wanda ya bayyanar da irin wannan aƙidar ya ce ita ce aƙidarsa, wallahi tallahi in kuka tsayan masa da hujja ya ƙi karɓa, to ba dalilin yi mai mu'amala a matsayin musulmi, kafiri ne kawai. Ba wani ɓata lokaci da za mu yi a kan shi kenan kawai. Yanzu suna yin wannan kuma ka gane da suka tashi sai suka shi wancan sun ce ɗan ɗariƙa, ɗan haƙiƙa, ɗan anti.
Ya je Senegal.
An gane? To shine na ce a bambanta mu mai bambancin ɗan anti da wancan malam Harisu na Jos.
Duk kwaskwas.
Duk tafiya ɗaya ne. Yawo su ne suke yawo da hankalin mutane, saboda waɗannan 'yan ɗariƙun da dama daga cikinsu na gansu sun je sun kai wa shi malam Harisu na Jos ziyara kafin wannan lokacin. To ai ba zai yi wasu ce wannan taɓargazar da ake yi ba su gani ba, amma ka ga yanzu duk sun ja baki shiru. Yawa ni kuma haka zan ci gaba da rafkarsa wallahi har sai ya yi shiru. Ai ya ɗauko Jawahirul Ma'ani ya ɗauko yake karanta, har yana ganin cewa in akwai ɗan izalan da ya isa ya masa mu'arada, saboda ya yi gadda an yi shiru ba wanda yake tanka shi. To yanzu ya ci gaba da karatu ko kuwa? Ni kuma nan ci gaba da bayani a kansa, matuƙar yana fito da abin da yake fitowa, wallahi har sai mafi ƙanƙantar mutane wajen jahilci kowa ya gane cewa aƙidar su ba ta da alaƙa da musuluncin da annabi Allah ya koshi. Da nawa wani wali da ya kawo Abu Madiyan al-Gausi, wai ya ce ba dan kada in keta alfarmar shari'a ba da ya shiga gidan giya da karuwai.
Wai saboda Allah anna Allah au adani, Allah ya mun alƙawari cewa duk mutumin da ya ganni ko na gan shi, to ya haramta an je lahira wata ta naman jikinsa. To ba dan haka ba, gidan karuwai zai yi ko ka fito ka sha giyar ka kai zina da mata da kun haɗu, shi kenan, Allah ya gafarta maka. Eh, Allah, mutanen nan wani yanzu wani da na tura mai wani abu ya saurara, ya ce alaga ta mala, wani lokaci sai muka kuna ta zafi, ashe akwai dalilin da yasa kuke zafi. To kai ba bibiyar littattafan su kake ba, ba sauraron maganganun su kake ba. In an yi wata magana ba ka san dalilin da yasa. Yanzu dan Allah, wanda ya zo ya ce qul huwallahu ahad, ita ba sura ana ce mata suratul ikhlas, sai ya ce annabi take nuna, ya za ka yi da shi? Sai kuma ka ci gaba da lallaba shi? A wallahi ba zai yi ba. To shine malam yake faradda alaihim, annabi Ibrahim sai mayar da martani akan su, muqlinan tauhidahu, yana sanar musu da tauhidin Allah subhanahu wata'ala al-khalis lillah, wanda yake tsarkakakke ga Allah, wa budlana kaidi alihatihim al-mazmuma, da kuma lalacewar wato dabara na waɗannan ababen da suke faɗa wanda suke rayawa. Ya ce musu wala aka tunda ai farko, tun daga farko Allah da yake wa qala Ibrahim wa li abihi Azara, ya ce baba, yanzu a tattakhidhu asnaman aliha, baba, yanzu kuma kashi kuke bauta, inni araka wa qaumaka fi dalalin mubin. Baba, ina ganin ka da kai da mutanen ka kuna cikin bata mabayyani. A wannan lokacin malamai sun faɗi cewa category na jama'a jama'a annabi Ibrahim ya buga da su. Allah ya ce wa kadhalika nuri Ibrahim malakutas samawati wal ard wa liyakuna min al-muqinin. Falamma janna alaihi al-layl, lokacin da dare idu, ra'a kawkaban, sai fara da masu bautar taurari, sai ya ce musu qala hadha rabbi. Da haka malamai suka ce akwai hamzatul istifham da zaka kaddara, a hadha rabbi, yanzu wannan shine ubangijin da ya kamata in bauta ma? Kamar sun ba da amsa sun ce eh. Sai ce musu to qala la uhibbul afilin, a ba na san Allah da yake bacewa. Yanzu ana bauta mai, yanzu dare ya an neme shi a rasa, to yanzu ana buƙatar taimako ya za a da baya? Ya gama da su ya dawo, falamma ra'a al-qamara bazigan, sanda ya ga wata ya fito, qala hadha rabbi. A'a, falamma ra'a al-qamara bazigan qala hadha rabbi, suka ce eh. Qala, sai ce la in lam yahdini rabbi la akunanna min al-qawmi ad-dallin. Falamma ra'a ash-shamsa bazigatan, sanda ya ga rana ta fito, ya ce musu qala hadha rabbi, suka ce yanzu wannan, ya ce musu yanzu wannan shine Allah da ya kamata a bauta masa? Sai suka ce, sai ya ce musu to haza akbar, eh lalle kan Allah naku na ga ya dara wa'ancin girma. Falamma afalat, lokacin da ta bace ita ma rana, to lokacin ne ya ce musu qala ya qaumi inni bari'un mimma tushriku, na barranta, inni wajjahatu wajhiya lillazi fatara as-samawati wal arda hanifan wa ma ana. To shine Allah ya ce wa hajjahu qaumu, mutanen su suka yi jayayya da shi, ya faɗa suka faɗa. Shine ya ce musu qala atuhajjuni fillahi wa qad hadan, ya za ku jayayya da ni akan lamarin Allah? Ni fa annabin Allah ne, wahayi mu in ce ga haƙƙin Allah, ku da ba ku san Allah ba ku faɗi kishiyar haka. Sai ya ce musu wala akhafu ma tushrikuna bihi illa an yasha rabbi shay'a. Shine ba na jin abin da kuke yin shirka, tsoron abin da kuke yin shirka da shi, sai idan Allah ya so in ji tsoro. Haka malamai suka ce a nan gurin tawadu yayi, shi yasa ya kawo istisna, ya ce illa an yasha rabbi shay'a. Sai ya ce wasi a rabbi kullu shay'in ilma, Allah ya yalwaci kowane irin abu ta fuskar ilimi. Yace afala tatadhakkaru, me yasa ba za ku tunani ba? Thumma wajjaha al-lawma, sannan isa ke fuskantar da zargi ilaihim zuwa gare su, qa'ilan, yana ce musu wa kaifa akhafu ma ashraku, ta yaya zan ji tsoron abin da kuke yin shirka da Allah da shi? Wala kuna yin shirka, wala takhafuna annakum asharaktum billahi. Kai kana yin shirka da Allah ba ka jin tsoro, kuma a haka kake so wani ya ji tsoron ka. Ya ce malami na bihi alaikum sultanan, dama Allah bai saukan muku da wata hujja ba cewa ku shirka da shi. Sai ya ce muku fa ayyul fariqaini ahqqu bil amn, wani ɓangare ne suka fi cancanta su samu security da zaman lafiya da kwanciyar hankali in kuntum ta'lamun? Amsa shine ba ku sani ba. Allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi dhulmin ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Shi yasa na daga cikin asbabu na samun security a ƙasashen mu, wallahi akwai Tsayuwar tauhidi. Yasa wayannan yanzu bokayen da suke cikin mu, billahi, da sunan malamai, wasu kuma bokayen ne dama kafirai ne da cire, dan wasu ba ma musulmai ba ne, kuma an san su, kuma haka ake da alaƙa da su. Kuma wanda baka yi a yanzu kwanan nan fa aka bani labari kai ta waje don ku, ina Malam Hasani can ta waje don ku, wannan mutum malamin tsubba ne ba aka ce ba, irin jif ɗin da gwamnoni ke hawa, irin Prado ɗin nan su yake hawa. Wayoyin da ke hannunsu Ka san shi ai.
Ya san shi.
Wayoyin da ke hannunsu guda biyu sun kai naira miliyan 3.
Kyautar mota ne yake mana motoci yake na.
Ka gani? Ƙauye ne, mutum sama da wajen 3,000 shi ke ciyar da su. In ka zo ya ma aure, in ka zo ya maka to ya ma za ka je wannan garin kai wa'azi su saurare ka? Ai sai wannan Allah ya shi.
Sai ka je da irin abin da yake.
Ku kuna nan yanzu gashi nan wannan mota ita muke dan gurgura duk yawon da muka yi na da'awa kafin zaɓen nan da ita muka amfani. Amma yau jihohi nawa muka zagaya? Fitan mu na farko sai da muka kusan kwana 30, muka fara daga Katsina, muka zo Jos, muka zo Gombe, Bauchi, muka tafi Gombe, muka tafi Yola, muka dawo Yobe, muka dawo Jigawa, muka dawo Kano, sannan muka dawo. Amma yanzu wani da zai gana da rafi yake mota, babu ruwan shi cewa motar nan ta yi a waɗanda a za ta mutu. Wani bakin ciki ne zai kama shi, yana ganin ai bai kamata a ci saboda Allah malamai saboda sun lalace. Shi ba da shi Allah ya bashi dama, yana ganin ya kamata shi ya hau haka. Amma wai kai da motar in ma ka samu a wajen da ba za ta mutu, amma bakin ciki yake kan me za ka samu?
Saboda shagiya.
Saboda shirya na gani to yana nan wala haka za ka ga manya-manyan rakara kudoyi a hannun shi, ya ga ta kana amfani da ya ibadiyar ladina amanu. Kuma wayar ma mafi yawanci yanzu da aka zo za a yi karatu, wannan wayar da muke amfani ita da ta sikirin waya ta yanzu na ɗauka ɗaya daga ciki na bayar a
An zo karatu ta ci.
An zo karatu ta sikirin wannan waya ina take? Redmi ɗin nan ina take?
Ga tana.
Ga ta can. Tun kosan da muka siye ta shekara 2 da ta wuce ta kai 240,000.
100,000. Shekara 3.
Shekara 3 ta kai dubu. Yanzu nan zuwan mu za mu fara karatu wannan ta. Eh, to yanzu da a kaddara ba ni da wayar, ni ma sai a hankali. Kaga su wayar da za a sawa a TikTok su kalla su bi karatun shi kenan fa karatu yayi ne. Na rantse muku da Allah, idan ka cire harkar yaƙi ko ban san wani abu da yake cin kuɗi kamar da'awa. Wallahi ban san wani abu da yake cin kuɗi kamar da'awa. In da ka sa data a wata alif, datan nawa kake sa kai kaɗai?
15,000.
15,000 shi kaɗai ke sa. To kuma ba shi kaɗai ba ne ba.
Allah ya samu. Allah ya samu dace mana.
Jiya da kara wannan dan uwa ke maganan boosting na Facebook, na ce ba kowa ba ne ya san cewa idan an buɗe Facebook ba ana boosting ɗin shafin. Akwai location ɗin da damammakin da su Facebook ba za su taɓa ba shafin ka ba in ka buɗe shi.
Kwarai.
Sai kana biya. Na rantse da Allah, ko lokacin da sai mu biya naira 500,000 kuɗin boosting ɗin shafi. Yanzu wannan StreamYard da ake amfani da ita, eh?
StreamYard.
StreamYard ɗin, wani lokaci za ka ga in ina program da safe ko da wani lokaci zan ɗauko bidiyo in saka kai, in ɗauko littafi in sa shafin. Tsarin Facebook ba zai iya baka wannan tsarin ba, sai ka koma ka amfani da StreamYard. Yanzu Malam Shanuno, kowane wata yanzu wannan abin da muke biya mai $50. Yanzu $50 kusan naira 50,000 ne. To sai ka lissafa 50,000 times 12 a shekara. Ga wanda muke biya masu StreamYard ɗin kenan ba shekara. Kuma wata na yi in suka ɗan ƙara kwanaki ba ku biya ba, sauke ku zafi.
Kwarai da gaske.
Kwana 5 ne.
Shi ke ba mu dama in mun je inda muka fahimci akwai matsalar network, sai a yi rikodin ɗin karatun, sai a zo a saka shi, kai kuma sai ka kallala kamar lokacin da ke yin karatu. Wannan tsarin na streaming. To yanzu tare da wannan wahalar da ake sha, na ba da labari da kafin mu fara. Na ce yanzu a je a duba a ga makomin Malam Isa Yunus Almadani. Ba shi da lafiya, Allah ya ba shi lafiya. Amma Khamis al-Misri mai magana da shi, ce ranar da ya je ya gan shi, ce ya rantsi da Allah sai da ya mutu saboda condition ɗin da yake ciki. Wadda ka ɗaliban suna duka karantar da su, su zo da rigingimin aure, rigingimin iyayensu, wani ya kawo matsalarsa ta rayuwa kamar to dama kana da rai, mutane suna tunanin cewa ka tara kaya. To ina maganar dama ran da baka wani ya bi, ina makomar iyalanka take?
Babu.
Abinda ma suna kana da rai ganin suke ba wai kai kai musu ba, ba wai su su yi maka ba, a'a, kai kai musu. Eh, yanzu ranar nan da safe ina zaune, ko sisi ba ni ne, kai ka sani, sai ga wata mata ta shigo, wai ta gaji ɗaya. Kuma mutanen suke kallon annabi ce ai ba wani abu ke samun ka ba, ai ababen da muke bautawa ne. Ke shine malam yake ba dan Allah ba ne ke kai to mana a Qur'ani cewa wannan abin ya faru tsakanin wani annabi da wasu mutane. Ta yaya wani zai kalli wasu ababen bauta ya ce wasu suka yi tasiri ga wani annabi a wani abu na bala'i ya shafe su, ya shafe shi? Wannan ya zo cikin tafsiru as-Sa'di, Tafsiru Karimur Rahman, mujalladi na 3, shafi na 432. To shine malam ya ce wa qad bayyana Allahu azza wa jalla, Allah yayi bayani fi ayatin kathira, a ayoyi masu yawa, da'afa alihati, raunin ababen da suke bautawa, wa ajazaha, da kuma gajiya wata, an nasri nafsiha, akan taimakon kanta, fadlan an ghairiha, ballantana ta iya taimakon wani, wa annaha tanqalibu alaiha diddan, sannan za ta juya akan ta ta koma kishiya, in ma fi duniya in kanat mimman ya'qilu, in dai cikin waɗanda suke suna da hankali ne ababan, ko dai a duniya, au fil akhirah, ko a lahira, in kanat mimma la ya'qilu, in ya kasance cikin abin da bashi da hankali, kal asnami, kaman gumaka, wa nahawiha, da makamantinta, aw fi daraini jami'an, ko kuma duka guda biyu, duniya da lahira, kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce: kalla, a ƙyale su, sayakfuruna bi ibadati, wallahi sai sun barranta da bauta musu da suka yi, wa yakununa alaihim mai, sai sun kasance masu kishiya. Wanda kake so kake iya mutuwa a kan shi ya koma ya zama shi ne abokin wa. Da shi yasa duk wanda ya ki Allah sai da ya ce rabbama yawaddu alladhina kafaru law kanu, wallahi sai mutum yayi buri sanda mutuwa ta zo ina ma a ce yayi musulunci, amma ina wana da wala tahina mana kiran da za su bi amfani dan lokaci ya riga ya kuma. Ko kuma a lahira ba ittabarra alladhina tubu min alladhina tabau wa ra'u al'azab wa taqatta'a bihim asbab tana nan ba, tana nan. Sanda aka ga bala'i, wanda suka bi da waɗanda aka yi mabiyayya, wa qala alladhina tabau, waɗanda suka bin za su ce law anna lana karrata, inda a ce akwai dawowa duniya, fa na tabarra'a minkum kama tabarra'u minna. Yadda aka zo gaban Allah kuka ce ba ruwan ku, ba ku ji kun gani ba, to mu ma wallahi da sai mun ci ba mu ba. To kaga tun kafin kar a tafi nan, to kowa ya san me ya kamata ya a nan duniya. To shine sai yake cewa wa qad jara sunnatullahi azza wa jalla, sunnar Allah ta gudana, annahu ma min makhluqin yattakhidhu waliyan, babu wani abin halitta da zai riki wani majibinci min dunillahi, kuma bayan Allah, ya ta'azzazu bihi, wanda yake ganin ta hanyarsa zai samu izza, wa ya takabbaru bihi, sannan ta hanyarsa yana yin girman kai, yana samun girma, wa yastansiru bihi, kuma yana neman taimakonsa, illa hasala lahu diddun maqsudihi, sai kishiyar abin da yake nufi sai ya auku. Ma'ana kishiyar ba so ba, to zai koma kiyaya, ba taimako ba, sai ka gane babu abin da zai yi. Sai ya ce wal aqil yanzu wa ya ta'ammalu, amma mai hankali kullum yakan duba abubuwa sannan yakan lura. Wal maqsudu, malam ya ce manufa dai a taƙaice, anna hirsal mushrikina alal hayati, kwaɗayin mushrikai akan rayuwa, wa khawfihim, da kuma tsoron su, min alihatihim al maz'uma, daga ababen da suke bauta wanda suke rayawa, sababin min asbabi israrihim. To wannan yana daga cikin sababi daga cikin sababin dogewarsu akan me? Akan abin da ya shafi ainihin wato shirka. Wannan yana ciki. An fahimta yi? To ka yi ƙoƙari, wallahi daga cikin cututtukanmu akwai wannan matsala. Kuma wannan ya shafi shugabanninmu, ya shafi jama'ar gari, ya shafi malamai. Dan ba ɗabi'ar ɗan adam dama Allah ya ce innal insana khuliqa halu'a idza massahu sharru min shine halu'a din. In matsala ta zo raki, yanzu ba ga ana ta raki ba, Ana ta wayo Allah, wani da ka haɗu da shi tun ma kafin ka tambaye shi, shi zai fara maka bayani halin da aka shiga ciki. Amma wa idan masa alkhairu, in kuma da a ce alheri ya samu, san da ya samu, wallahi ba ka sanin ya samu. Haka ake ciki. An gani wannan na cikin mushkilar da na faɗa muku aka fuskanta yanzu tun bara da aka yi sallah karama, ba wannan sallah babba da ta wuce ba, ku kuna nan a masallacin idi. Na kalli masifar da za ta taso mai yankin nan. Su Sardauna a wancan lokacin da suka rayu, kaga sun tsaya sun ce kada a bari damar da ake da ita ta shugabanci ta yanke daga nan. Wayancan ba sun sani, sun san wa suke rayuwa da su. Kuma muka ce Allah ya kasa Najeriya gida uku: kudu ɓangaren can, kuma ɗaya ɓangaren ku, sai kuma nan. Ko can sun shahara da karatun boko da ilimi, can kasuwanci, nan abin da yake saving ɗin mutane yawan suke sa in dai za a zaɓi shugaba ta hanyar ƙuri'a, to wanda zai shugabanci daga cikinsu yake, to sai a maintain ɗin wannan. Duk lokacin da 'yan nan suka ɗauki damar su ta me, ta shugabanci, suka miƙa ma ko masu kasuwanci ko masu ilimi, suka dawo suka zauna babu komai, to sun shiga uku sai yadda hali. Yanzu aka zo na fara faɗa kafin karatu, na ce yanzu gashi nan da aka zo yanzu Najeriya ɓangare guda uku ce yanzu. Akwai ɓangaren shari'a, ba shi ba ne judiciary? Akwai ɓangaren majalisa, me ake ce mai legislative? Sannan akwai ɓangaren Executive.
Executive.
Yanzu da ɓangaren executive da ɓangaren mai
Legislative.
Sannan da ɓangaren judiciary, yankin nan fa bai da komai ba, zero. Saboda haka ko doka yanzu za a yi a Najeriya, wayannan ɓangarorin guda uku, da ɓangaren shari'a da ɓangaren kaza, ba ku da wakilci ba. To wannan abin shi na hango, na tashi na yi ta zagaye yankin nan yadda ka san Annabi Nuhu ya ce qala rabbi inni da'awtu qawmi laylan
Wani hara.
Eh? In zo gari in tara maza in musu karatu, in tara mata in musu karatu, in koma gefe da malamai in nuna musu cewa ga fa bala'in da yake fuskantar yankin mu. Amma kun san abun bakin ciki, wallahi wani gurin sai na gama bayani, wani kawai fara tunanin to yanzu na gama, ni kuma mai na zo da su da shi in ba su. Ina wai suna ganin cewa wannan aikin da nake ba ma yadda za in iya yin shi in dai ba wani ba ne sani. Na ce ani na ɗauka cewa a matsayin ku na masu addini, abin da nake hangowa na haɗari kuma kuna hango shi. Ta yanzu ko da wani dakta ya kira ni daga Kano, wayan daina sa baki kan siyasa, na ce to ku da ba kuka kisawa yanzu ba ga halin da yankin yake ciki ba. Yanzu ko wannan rigimar da ake farko aka ce za a je a kai wa Nijar hari da rufe boda da wuri. Da Allah kasance wanda yake shugaba ne ba ɗan nan yankin ba, wannan abin ya yi tasiri wajen cewa a rufe boda a je a kai musu hari ko bai tasiri ba?
Ya yi.
Wanda muka ce a zo mutane su dafa mai cewa idan an rantsar da shi, ran da aka rantsar da shi washe gari bodojin nan za su sa abu. Haka aka ko haka aka? Amma mutane su me nake so in ce, mun riga mun lalace lalacewar da malamanmu da 'yan siyasanmu da kowa, ko aiki ka ɗauko kana so a yi ceton al'umma kake so, yadda mutum yake ganin shi ba. Na rantse muku da Allah, ko wanda suke cewa billahi allazi la ilaha illa huwa, in ba wasu miliyoyin kuɗi aka ajiye ba ɗaruruwa, ba za su yi aikin nan. Kai Malam Usman ka sani akwai wanda ya zo nan garin taro daga cikin 'yan ɗariƙa da aka kira suka zo nan garin muka yi taro da su. Wasu da aka zo taro jin cewa ai shine na ce gabaki ɗaya rayuwa ta so na taɓa haɗuwa da wani 2017 na dawo daga Kuwait, sai kuma da ya shigo nan garin kamfen aka kira 'yan uwa aka yi wannan zaman da su. Akwai wayanda da yawa sun zo suna tsammanin sun ji an ce za a zauna da waziri. Wani ya yi tsammanin to mafi karanci fa in ya zauna da waziri in ya tafi to zai shigo ba mota, zai koma da mota.
Aka gama, mutum ya ga sai kuɗin mota kawai ya samu wallahi. Aka ce in za aikin nan dan Allah a je a yi. Ko kuwa? Tunda mun ce za mu ceci al'umma da wa. Su sun sani waɗanda duk aka yi zaman da su, ai yanzu ina faɗa a kan social media ne. Saboda lokaci ya wuce na in faɗa. To shi wannan ɗan ɗariƙar da izo bayan an koma ya ce ya rantse da Allah ba dan da shi ya zo ya halarci zaman a gaban shi aka yi ba ya ga komai. Ya ce wallahi yana cikin waɗanda yana iya ɗaukar Ƙur'ani ya rantse da Allah ya ce billahi lazi ɗaruruwan miliyoyin kuɗi aka bani shi sa nake wannan aiki. Kama yanzu ba ya wuce ba?
Allah
Eh? Ko ka ce lokacin baka ci ba, ko ka ce ba a baka ba. Ni ba gida mutane suka gana siya.
Mm.
Ballantana ka ce ai ni ba mota ka gana canza ba. Dan a lokacin watakila da za a gana su sabon mota. Malam ya ci kuɗin makaru. So gaskiyar magana wannan shi ne. Duk kuma galibin mafi yawancin wanda za ka ga wani abu ya taso musu ko daga wata jiha ko ka ga na yi magana kansu, wani ko haɗuwa ma ba mu taɓa yi da shi a rayuwata ba. Kawai na kalli amfanin da yake da shi ne ga al'ummar musulmi da musulunci da gudunmuwar da yake bayarwa, to gwargwadon abin da ya taso sai mu ba shi kariya. Wannan na cikin dalilan da yasa ba za mu taɓa mantawa ba da mai gida Alhaji Magaji Yusuf Bichi, shugaban hukumar tsaro ta farin kaya, don mun san gudunmawar da ya ba al'umma da kuma gudunmawar da ya ba ƙasa. To wannan yana daga cikin babbar alaƙar mu da shi, kuma wannan ita ce har gobe duk wanda muka fahimta zai taimaki al'umma, zai taimaki ƙasar, to wajibi ne mu koma taimaka masa da addu'a da bayani da faɗar abin da yake yi a inda ya kamata ya. Amma da yawan mutane sun ɗauka cewa wannan abun fa ba za su iya yi ba in ba kuɗi yake ba su ba. Wannan shine, Allah ya sa mu dace. Allah ya sa mu dace. Wataƙila na san yanzu da nake bayanin akwai wanda ya stagari yana mamaki. Ku je ku bincika su waɗanda aka yi zaman da su da waziri ya zo nan garin sun sani. Na rantse da Allah naira 100,000 aka ba kowa kuɗin mota ya koma. Ka ko dai san wani ba zai taso daga Gombe ba, Bauchi, ina ne, akwai wanda har daga Kogi sun zo, daga Kwara. Eh? Ka dai san ba zai yi wa mutum ya zo ka ce saboda naira 100,000 ya zo. Kai ma ka san naira 100,000 ba ta isa a sai mutum da ita ba. Ko ta isa? To, na akwai wa'in da yi shiru. A fasa kuma da jami'u. Allah ya sa mu dace. To abin tarbiyya ne, kai ƙoƙari ka makanka tarbiyya, Allah ya taimake ka, abin da zaka yi zama saboda Allah zaka yi.
Shikenan.
Shikenan kawai. An fahimta yi. Allah ya sa mu dace. Sannan a yi ƙoƙari a yi haƙuri a cire kwaɗayin nan a haƙura. A tsarin Allah, kamar yadda malam mai ashari ya ke cewa tsima'uka la yuti kama radda bulkada. Kwaɗayinka ba zai baka abin da ƙaddarar Allah ta ture ba. In ka yi haƙuri, duk abin da a tsarin Allah za ka samu, ko baka saki hanya ba za ka samu. Idan Allah ya yi ba za ka samu ba, ko ka saki hanyar ma ba za ka samu ba. Shi kenan kawai. Allah ya sa mu dace. Sabi annabakwai malam ya ce ittiba'u zanna, bin zato, wa huwa al-waham, shine dimuwa, wal khayal. Eh, da aka yi kasan lokaci yayi. Eh?
Minti 1 ya rage.
A'a, agogon naku daidai yake tafiya, mala Ali?
Eh. Ai mu ba
Ok, minti ɗaya yake tafiya ko? To ai haƙuri, wannan darasi na nawa muka ɗaya?
27.
27 muka ɗaya.